Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Rundunar 'yan sanda ta sun tarwatsa wasu masu zanga-zangar kafa ƙasar Yarabawa a jihar Legas. 'Yar aiki ta sace jaririn gidan da take aiki watanni 10 da haihuwarsa. Wata babbar kotu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali bayan samunsa da yi wa wata yarinya fyaɗe. Aƙalla mata 13 'yan bindiga suka sace yayin da suke kan hanyar su ta zuwa gidan biki. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 22 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Masu fafutukar kafa ƙasar Yarabawa sun gudanar da wata zanga-zanga a jihar Legas. Mutanen sun yi zanga-zangar ne a yau duk da cewa rundunar 'yan sanda ta jihar ta haramta gudanar da zanga-zangar. Masu zanga-zangar na ɗauke da kwalaye wanda suka yi rubutun da ke nuna goyon bayan ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Yarabawa. Rundunar 'yan sandan ta yi ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar ta hanyar amfani da ruwa domin kawar da tarzoma. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne hukumar tsaro ta DSS ta kai wani samame gidan jagoran kafa ƙasar Yarabawa Sunday Igboho, gidansa da ke jihar Oyo. Samamen ya biyo bayan wani bayanan sirri da suka ce sun samu akan ajiye wasu makamai da ya yi a gidansa. A yayin da suka kai sumaman, rundunar tsaro ta DSS ta samu wasu makamai da suka haɗar da bindigu ƙirar gida da na waje da wasu layu da sauran kayan yaƙi. A yayin da aka kai wannan sumamen tun wato a yayin da aka kai wannan sumame, tuni aka kama shugaban ƙungiyar IPOB, ƙungiyar da ke rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Waɗannan al'amura da na faruwa ne a jihohin kudancin Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta yi wa fursuna 32 afuwa tare da sakinsu don gudanar da rayuwarsu. Babban jojin jiha kuma kwamishinan shari'a a jihar Sokoto, Suleiman Usman, ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin jihar Sokoto. Ya ce an yi wa mutane 32 afuwa ne tare da haɗa su da 'yan uwansu domin ci gaba da wato domin ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Babban jojin jihar ya ce gwamnatin jihar ta wanke waɗanda aka saka daga laifukan da ake zargin su sun aikata. Kuma yana fata sakin nasu zai amfanar da al'umma wajen samun ci gaba da wadata a tsakanin al'umma. Waɗanda gwamnatin ta yi wa afuwar sun sha alwashin kaucewa duk wata hanya da za ta sa su kuma aikata wani laifin da zai mai da su gidan gyaran hali. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya bayyana dalilinsa wanda ya sa ya cire ɗansa daga makarantar gwamnati. A baya gwamnan ya sanya ɗan nasa a makarantar gwamnati kamar yadda kafafen yada labarai suka bayyana. Gwamna El Rufa'i ya ce ƙoƙarin sace ɗan nasa da 'yan bindiga ke shirin yi shi yasa ya janye ɗan nasa daga makarantar gwamnati. Gwamnan ya ƙara da cewa hakan ya faru ne bayan shawarwari da jami'an tsaro suka bashi na ganin cewar ya janye ɗan nasa daga makarantar. Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewar ba iya ɗan nasa ne a makarantar gwamnati ba. Akwai wata 'yarsa da ya saka wato da ya sake kaiwa makarantar gwamnati, sai dai duka ya janye su daga makarantar sanadin barazanar sace su da 'yan bindiga ke ƙoƙarin yi. Aƙalla 'yan ƙungiyoyin 'yan bindiga uku ne ke ƙoƙarin kaiwa makarantar hari tare da sace ɗan nasa. Sai dai ya ce akwai isassun jami'an tsaro waɗanda yake tunanin da wahala su iya cimma nasara a makarantar. Amma gudun fargabar rashin sanin irin makamin da 'yan bindigan za su zo da shi, hakan ya sa wato ya ɗauki matakin da zai goge shakku tare da ɗaukar matakin ɗauke 'ya'yan nasa daga makarantar gwamnati.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma kiran mu a bisa abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Wasu rahotanni daga jihar Kaduna na nuni da cewar wasu 'yan bindiga sun sace mata 13 a yayin da suke tafiya kan babbar hanyar Birnin Gwari. An sace mutanen ne a tsakanin ƙauyukan Manini da Udawa yayin da suka shirya za su je wajen biki. 'Yan bindigan sun tare matafiyan ne tare da tafiya da su cikin daji da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Wasu daga cikin matan da aka sace na ɗauke da jarirai a hannunsu. Haka kuma rahotanni na nuni da cewar akwai wani yaro mai shekaru 7 a cikin waɗanda aka tafi da su. Wani shugaba a yankin Udawa ya shaida cewar mutanen sun tashi ne daga unguwar domin zuwa wajen biki. Ya ƙara da cewa mafi yawa daga cikin matan da aka sace matan aure ne, kuma sun fito ne daga garin Udawa da ke ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Muhammad Jalige, domin tabbatar da lamarin, ya buƙaci mu bashi lokaci don ya bincika. Sai dai har lokacin da muke kammala wannan labarin ba mu ji daga gare shi ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama wani malamin makaranta da ake zargi da aikata fyaɗe. An kama Salisu Bello mai shekaru 30 bayan zarginsa da ake akan wato yi wa wata matashiya mai shekaru 19 fyaɗe. Ana zargin Salisu Bello ya yi wa matashiyar wadda take ɗalibarsa fyaɗen ne a cikin wani banɗaki da ke cikin makarantar da yake koyarwa. Kakakin 'yan sanda a jihar Jigawa, ASP Lawal Adam, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da kama wanda ake zargi. Bayan zargin da ake na aikata fyaɗen, 'yan sandan suka kama Salisu Bello tare da fara bincike a kansa. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Lawal Adam ya ce sun fara gudanar da bincike akan wanda ake zargin. Ya ƙara da cewa za su gurfanar da shi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike a kansa. A wani labarin kuma, wata babbar kotu a jihar Jigawa ƙarƙashin mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin fyaɗe. Al'amarin ya faru ne a shekara ta 2017 bayan ya yi wa yarinya fyaɗe har ma ta samu juna biyu. Hakan ta kasance ne a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Birniwa ta jihar Jigawa. Yarinyar da aka samu ya yi wa fyaɗen na da shekaru 12 a duniya. Laifin da ya saba da sashe na 282 1 cikin baka da E cikin baka na kundin dokar hukunta masu laifuka ta jihar Kaduna. A yayin da ake gabatar da shari'ar, wanda ake zargi ya musanta laifinsa. Sai dai ɓangaren masu ƙara sun gabatarwa da kotu shaidu guda huɗu da kuma ƙwararan hujjoji guda uku. Bayan gabatar da hujjojin a gaban kotu, an aike da wanda ake zargi zuwa gidan gyaran hali har tsawon rayuwarsa. A watan Fabrairun shekarar da muke ciki ne da gwamnan jihar wato Jigawa Ya sanya hannu akan dokar kisan kai ga duk wanda aka samu da aikata fyaɗe a jihar. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta tabbatar da batan wani jariri ɗan kimanin watanni 10 da haihuwa. Al'amarin ya faru ne a unguwar Tudun Wada ta jihar Kaduna jiya Juma'a. Mahaifiyar jaririn mai suna Fauziya Aminu Tukur ta tafi makaranta don yin jarrabawa. Sai dai daga dawowarta ta tarar da 'yar aikin ta tafi da jaririn nata. Mahaifiyar jaririn ta bar wa 'yar aikin gidanta domin ta kula da jaririn sanadin zuwa makaranta domin ta jarrabawa. 'Yar aikin mai suna Hauwa, 'yar asalin jihar Zamfara, ta gudu da jaririn bayan an bar mata shi a safiyar jiya Juma'a. Rahotanni sun nuna cewar kwanaki 12 kenan da aka ɗauki 'yar aiki a gidan, wadda har yanzu ba aka gano inda ta tafi da jaririn ba. Bayan dawowar mahaifiyar jaririn daga makaranta, ta yi ƙoƙarin sanar da wadda ta kawo jariri, wato 'yar aikin, tare da sanar da jami'an tsaro da ke unguwar Sunusi. Kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Jalige ya ce tuni rundunar ta kudukufa da bincike a kan lamarin. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, ya Haya Balafage masu da Abdullahi Khadija Ahmad Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.